Shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Abadu, assalamu alaikum. To, alhamdulillahi rabbil alamin. Game da abubuwan da ya taso a 'yan kwanakin nan na game da cewa wasu maluma za su yi taron festival na karatun Alkur'ani mai girma, wanda abin tausayi kuma abin mamaki shine akwai wasu maluma wanda suke ikirarin sunna, suna ikirarin masu jagorori ne game da wata ƙungiya ta sunna. To saboda haka wannan abin da suke so su yi a musulunci dai ba musulunci ba ne, bidi'a ce. Abinda kuma za mu ce bidi'a ce shine za mu faɗi hujjojinmu a taƙaice. Ga wani littafi wanda Saudiya suka buga akan illar bidi'a tukunna kafin mu faɗi abin. Sunan wannan littafi a taziri anil biɗi, tsoratarwa game da bidi'a. Sun kawo rabe-raben bidi'a, suka ce akwai bidi'a ta duniya, akwai ta addini. Suka ce to ta addinin sun yi maganganu a kansa gashi da yawa. Suka ce shine wanda abin da ake cewa bidi'a hiya allati lam takun ala ahadin rasul sallallahu alaihi wasallam wa sahabatihi min ba'dihi, shine ayi abu da sunan addini wanda zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ko zamanin sahabbai ko tabi'ai ba a samu sun yi shi ba. Suka ce to wannan duk wanda ya yi shi yayi bid'a. Har suka kawo aya wanda Allah maɗaukakin sarki ke musun game da ƙirƙiran 'yan bidi'a da suke yi. Allah ce am lahum shuraka shara'u lahum min ad-dini ma lam ya'zan bihi Allah. Bayan ka wannan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man amina amalan laysa alaihi amruna fa huwa raddun. Suka kawo kuma iyyakum wa muhdasatil umuri fa inna kulla muhdasatin bid'a. Suka kawo shi dai har ƙarshe, suka ce kuma kowace bid'a bata ce. To daga ciki sun kawo hadisi, suka ce wa qala sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna Allah hajabat taubata, Allah ya sanya shamaki na tuba an kulli sahibi bid'atin, daga dukkan ma'abocin bid'a, hatta ya da sai ya bar bid'arsa. Duk wani wanda ya kirkiro wani abu ya yi shi da sunan addini a musulunci, to Allah ya sanya shamaki tsakaninsa da aikin. Allah ba zai karɓi aikinsa ba, ba zai karɓi tubansa ba sai ran da ya bar bid'a. Kun ga wannan hadisi yana da haɗari. Suka ce wannan hadisi ne sahihi. Suka ce sahihun rahu Tabarani wa gairihi. Wa qala Ibnu Umar, Abdullahi dan Umar ya ce radiyallahu anhu ma, Allah kara musu yadda, ya ce kullu bid'atin, duk wata bid'a, dalala, bata ce, wa in ra'aha nasu annaha hasan, ko da mutane suna ganin ai yana da kyau, me laifin a ce a tara mutane a karanta Alkur'ani? Yace in dai biɗa ce ɓacicciya ce, ya ce bata ce, ko da mutane suna ganin yana da kyau. Bayan wannan suka kawo suka ce kuma wa qala Malik rahimahullah, Imamu Malik yana cewa manibtada fil Islami bid'atan, wanda ya kirkiro biɗa a musulunci, ra'aha hasana, yana ganin ai tana da kyau, faqad za'ama anna Muhammadan khana risala sallallahu alaihi wasallam. Yace wannan to ya raya Annabi ya ha'inci aike. Yace duk wanda ya kirkiro biɗa ya sa a musulunci, inji Imamu Malik, to yana raya cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ha'inci aikan da aka masa. Li'anna Allah ta'ala ya qulu, domin Allah madaukakin sarki yana cewa al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Bayan Imam Malik ya kawo wannan aya a cikin Suratul Ma'ida, sai ya ce fama lam yakun yawma izin dinan, duk abin da a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai da tabi'ai da tabi'ut tabi'ina har zamanin su bai kasance addini ba, ya ce fala yakun yawm dinan, ya ce a yau kuma ba zai zama addini ba. Bayan haka kuma wa qala Ghadibu, Imamul Ghadibu ya ce ɗaya daga cikin salafus sali, ya ce la tazharu bid'atun, biɗa ba ta bayyana a ko ina a duniya, ko a ga mutum guda, ko a gida, ko ga jama'a, illa turika mithluha sunna, sai an kori sunna. Wa qala al-Hasan al-Basri, Hasan al-Basri ya ce la tujalis sahibi biɗa, sahibi bid'atin, kar ka zauna da ma'abocin biɗa, fayamrat qalbuka, zuciyanka zai zama mai ciwo na laifi. Allah ka tsare mu. Wani ya yi tambaya ya ce jam'un nas liƙira'atil qur'ani li ghardi si'atir rizq, me hukuncin tara mutane ko kuma jam'un nasu, mutane su taru? A nan in ka ɗauka mutane su taru su karanta Alƙur'ani saboda wata daula ko ƙasa ko wani mutum ya samu kuɗi. Bayan sun kawo sai suka ce ƙira'atul qur'ani, karanta Alƙur'ani ma a tadabburin ma'anihi min afdalil qurbati wa du'a illahi.
Suka kawo, suka ce karanta Alkur'ani wannan abu ne wanda yake da falala, da kuma a roƙi Allah da neman arziki. Suka ce amma mutane su sani, bayan wannan mutane su sani karanta Alkur'ani saboda wata manufa na wata daula, a ce wai a samu a raba mutane, kowa a bashi Alkur'ani, a bashi izu izifi izifi, wani ya ɗauki izu 10 ko izu 5 ko izu kaza ko sura kaza ko sura kaza. Liya da uba da zalika, bayan an gama a yi addu'a bi si'atin rizik, cewa Allah kawo arziki wa nawuha da makamantan. Suka ce bid'atun, wannan bid'a ce. Ga littafin abin da suka kawo, suka ce mutane su taru su ce za su karanta Alkur'ani, amma a rarraba, wannan a bashi izu 1, wannan izu 2, ko wannan sura kaza, wannan sura kaza, su taru su karanta, su ce wai daula ta zauna lafiya ko suka ce wannan bid'a ce. Amma in za a taru mutum ɗaya ya karanta shi kadai, duk yawan mutane su saurara gaba ɗaya, bayan ya gama karanta shi kadai a ce jama'a mu yi addu'a, wannan ya halatta. Amma a zo a ce a rarraba kamar yadda ake so a yi wannan, a tara mahaddata Alkur'ani mutum 60,000 a basu Alkur'ani ko ya karanta, to wannan suka ce bid'a ne. To muka takaitu a nan, babu wani malami daga cikin salafus salih, daga cikin tabi'ai, tabi'u tabi'ina, har zuwa magabata na ƙwarai, ba a taɓa samun wasu malamai da suka yi rangwame cewa jama'a su taru wai don aje a karanta Alkur'ani ba. Suka ce wannan bid'a ce, ba ta da asali. Sai dai mutum ya karanta shi kadai, ko mutane su taru mutum kadai ya karanta shi kadai. Amma zuwa ce a tara jama'a, ko kuma wani mutum ya ce musifa ya same shi, ya tattaro mutane ya biya su su karanta masa Alkur'ani, ko kuma su taru su karanta Alkur'ani a biya su ko kar a biya su, ka ce wannan bid'a ne, bai da asali. Saboda haka muna jan hankali, muna nasiha don Allah ga maluma, musamman wanda suke jingina kansu ga sunna, su ji tsoron Allah su bar wannan abun, kar su yi shi. Domin wallahi in suka yi wannan abun sun tsokani Allah, ko ba za su zauna lafiya ba. Cikin masu irin wannan wanda suke so su yi, akwai wanda in ya zo muƙaddima kafin ya fara wa'azi yakan kawo hadisin cewa dukkan bidiya ɓata ce. Ba zan manta ba, mun je wa'azin Sokoto lokacin haɗewan ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna. Ɗaya daga cikin maluman da aka zo aka ce yana gayyatan wannan abun yana daga ciki, ya zo ya hau kan mumbari zai wa'azi, sai ya ce na sauka daga Abuja a Sokoto a airport, sai kuka mun waya kuka ce za ku zo ku tarbe ni, sai na ce a'a, kar ku zo, domin bai da asali a musulunci. Ya ce dan shi yana kyamar bid'a. Duniya ce yanzu a ji a ɗauko wa'azin Sokoto da ya yi, za a ga wannan magana. To har ta kai lokacin da ni cikin leƙe-leƙe na leƙo cewa a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir idan zai tafi wani gari wa'azi, shugaban malamai na jihar da wasu maluma da mabiya da shugabanni da 'yan agaji suka zo su tarbi Sheikh Sani Yahaya Jingir, Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir. To kaga an jefa abun an ce bid'a ce. Sai da je na leƙo na ga Sayyidina Umar zai kawo ziyara wa ɗaya daga cikin gononinsa, sai gwamnan ya fito ya tsaya da jama'ansa suka tarbi Sayyidina Umar a zamanin Sayyidina Umar. To sai zama na shin abun ba bid'a bane. Saboda haka muna jan hankalin maluma da Allah su ji tsoron Allah. Babu wanda ya isa ya gyara wannan abun festival Qur'an ɗin nan cewa wai ba bid'a bace, wallahi bid'a ce. Kuma duk wanda ya yi ta tsokane Allah, kuma wanda ya tsokane Allah ba zai zauna lafiya ba. Allah ka tsare mu. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.